Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Insha Allah yau za mu yi magana ne akan wani abu da yake damun wasu daga cikinmu. Misali, idan mutum yana ganin gashi a wasu gurare, ko a mace misali ta ga gashi a wannan, me ake cewa gurin nan ne, nan ƙasan hancinta, gashin baki ake cewa, ko kuma ta ga gemu, ko kuma wani gashi a wani guri a jikinta wanda ita kuma gaskiya ba ta son wannan gashin. A mace ma ba wai normal bane ba. Kai ko a namijin ma, idan akwai wani guri da kake ganin gashi a jikinka wanda kuma kai baka so ba, wanda ba normal guri ne da ake ganin gashi a jikin mutum ba, kuma baka so wannan gashin ya dinga fitowa a wannan gurin, to insha Allah ga wata hanya mafi sauƙi da za ku yi amfani da ita domin ku magance wannan matsala din. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha da ku danna mana alamar subscribe, gashi na a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je ga gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah idan kuna so ku magance wannan matsala ɗin, abubuwan da kuke buƙata ba wasu abubuwa ne masu wahala ba. Na farko za a nemi kurkur ne, ma'ana turmeric ɗin nan da ake cewa da Turanci, da Hausa kuma ake cewa kurkur. Za a nemi garin shi. Idan aka nemi garin shi, sai a nemi ruwan lemon tsami. Za a iya neman lemon tsamin guda ɗaya, a nemi kurkur ɗin ko rabin cokali ne. Idan yanda za a idan aka ɗebi kurkur ɗin kamar rabin cokali, aka samu ɗan kwano ko 'yar kwalba aka zuba, sai a matse ruwan lemon tsamin nan, sai a zuba kamar cokali ɗaya ko cokali biyu a kai. Idan aka zuba kamar cokali ɗaya ko cokali biyu a kai, sai a gauraya shi sosai, a gauraya shi, a gauraya shi. Idan aka gauraya shi sosai ya gaurayi, to wannan haɗin shi za a na ɗiba, sai ana shafa a inda wannan gashin yake ba a so ya fito, sai ana shafa, ana yawan shafa a wannan gurin. Za ki iya shafa sau biyu ko sau uku, yanayin dai ƙarfin yadda kake shafa, yanayin yadda za ka ga magani yana tasiri a tare da kai. Insha Allah in dai ana shafa wannan haɗin, kar a manta garin kurkur da ruwan lemon tsami, shi za ana juya, in aka gauraya sosai sai ana shafa a wannan gurin. Sannan kuma mutum zai iya amfani da ruwan wani 'ya'ya da ake cewa shammar, fennel seed. Mutum zai iya amfani da shi wajen idan ya samu ruwan shi, ko kuma ya jiƙa shi ne, ko ya dafa shi, ko kuma ya jiƙa shi ya daɗe, ko kuma ya dafa shi, sai yana ɗan shafa a wannan gurin, ko kuma yana wanke wannan gurin. To insha Allah in dai yana shafa zai ga wannan gashin baya fitowa a wannan gurare ɗin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.